Duk wanda bai san mutunci ko darajar malami a cikin al'ummata ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba, Annabi ya ce falaisa minna, ranar kiyama kar ya nemi yadda nake, ba ni ba shi. Ɗan uwa musulmi, kalmar farko da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce, laisa minna mallam yarham saghirana, duk wanda bai ji tausayin na ƙasa ba, bayi tare da shi. To sai ka duba, shin kai akwai na ƙasa da kai? Don jama'a, ba fa sai mai mulki ba, ba sai shugaban ƙasa ba, ba sai gwamna ba, ba sai ciyaman ba, ba sai sanata ba, sai reps ba, la. Ko ka san kai magidanci da matarka ƙwaya ɗaya, ko kai ka san magidanci mai mata guda biyu, ko kai ka san magidanci mai ɗa ƙwaya ɗaya, ko kai ka san magidanci mai 'ya'ya biyu zuwa sama, kai fa shugaba ne a daidai wannan gefen. Wani tausayi kake nuna wa matan nan? Wani tausayi kake nuna ma 'ya'yan nan? Shin yaushe ka ajiye matarka, ka yi mata nasiha, ka gwada mata Allah, ka nuna mata manzan Allah, ka nuna mata mutuwa, ka nuna mata kwanciyan kabari, ka nuna mata in ta yi mai kyau ta tsira, in ta yi mummuna ta halaka? Wannan ma shi ma ɓangare ne na tausayi fa. Wallahi ɓangare ne na tausayi, yan uwa musulmi. Ka ɗora mutum akan abin da ya dace wanda zai taimake shi duniyarsa da lahirarsa. Ka nuna masa mummunan da zai guda wanda zai cutar da shi duniyarsa da lahiran, ka tausaya masa. ‘Ya'yanka yaushe ka ajiye su ka musu nasiha? Yaushe ka yi ƙoƙarin ba su ilimi? Yaushe ka yi ƙoƙarin nusar da su ga abin da zai musu amfani a duniyarsu? Yaushe ka yi ƙoƙarin nusar da su ga abin da zai cutar da su a rayuwarsu? Tausayi ne. Tanda ba za ka gano tausayin ba ko illan ba sai ran da ka kame bakinka, ka kame hannunka, ka ja jikinka, ka bar su suka yi rayuwa na sakaka, suka tashi ba tsari, suka tashi babu tarbiyya, ba ladabi. Wata rana ya je yi wani aika-aika, a kamo shi ko a hukumance ko kuma dai a ta'addance, a ce bari a yi masa abin da ake yi ko kuma a walakanta shi sakamakon wannan mummunan abu da ya aikata, kai ma za ka tausaya masa. Wala Allah da ka shiryar da shi, ko da ka nuna masa, ko da ka faɗakar da shi, zai tashi da wannan abun a kwakwalwansa, insha Allahu ta'ala zai kiyaye. Malaman tarbiyya mai suke cewa ne? Ai ana samun tarbiyya ne daga wurare guda uku. Na farko albait, na biyu madarasa, sannan na uku mujtama. Aka ce homeschool environment. Su ne waɗannan gurare guda uku wanda ake samun tarbiyya daga gare su. Gida su bayar, makaranta su bayar, to zamantakewan al'umman ma suna bayarwa. Sai dai a yanayin zamantakewa ko a ba da kyakkyawa ne ko ba a ba da mummuna, gwargwadon fiya gurbi yadda yaro zai tashi a cikinsu. In suka ba mummunanan abokai ne, haka zai tashi da mummunan ɗabi'a. In kyawawa ne, insha Allah zai tashi da kyawawa. Kamar mutumin nan wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana shi a cikin Riyadus Salihin, sai da ya tashi, da yake ya tashi a cikin mutanen banza, 'yan ta'adda, ya koyi ta'addanci kuma ya iya, sai da ya kashe rai ɗaya guda 99. Allah sai ya jefo masa imani, yanzu zai tuba. Sai aka sake yin rashin sa'a, ga rashin sa'an tarbiyya, ga imani ya zo, ga shi babu ilimi. Ka san in mutum yana so ya gyara abin da ya ɓaci fa sai da ilimi. Yanzu ƙabli in ya kama ka a sallah ko ba ya kama ka a sallah, in babu ilimi ya za a yi a gyara? Kaga sai a sake kwabawa. Wani ne ya idar da sallah ya koma ya jingina a jikin bango, ya share goshinsa, sai wani ya zo ce masa, malam ba a dafa ya kama ka a sallah? Ya ce cire mun. Ya ɗauka majinan bango ne ya jingina a jikinsa ake ce masa ba'adi. To kaga wannan sai dai mutum ya sake kwabawa. To shi ma wannan mutumin da ya zo yana neman zai iya samun tuba, ya ce a nuna masa malamin da zai fatawa a wurin shi. Sai aka nuna masa wani ga tulun bauta amma ba karatu. Yana zuwa gurin sa ya tambaya ce, kai rai ɗaya ma an ka kashe ya za ka ƙare, balle rai da yawa, ai ba kai ba tuba, ɗan wuta ne kawai direct. Ya ce to tunda ba a tuba ba sai a ci gaba da yi ba, kai ma bi su. Sai ya cika na ɗarin da shi. Amma zuciya dai ta kasa nutsuwa, yana ji kaman fa zai tuba, kaman zai gyara halinsa. Sai Allah ya taimake shi, da ya tambaya sai aka nuna masa malami. To sai malamin buɗan bakin sai ce, waye isa ya shiga tsakanin bawa da ubangijinsa? Ai Allah zai iya gafarta maka.
Amma in taliq ila ardi kaza wa kaza fa inna biha unasun ya'buduna Allah fa'budillaha ma'ahum. Amma abin da nake so da kai, ka bar wannan ƙasan da kake ciki, fa innaha ardu su', lalle wannan ƙasa mummunar ƙasa ce, saboda akwai miyagun mutane a ciki, wanda shine sanadin da yasa kai ma ka zama mugun mutum. Ina baka shawara ka bar wannan ƙasan, ka tafi ƙasa kaza ko ƙasa kaza, can akwai bayan Allah na gari, bautan Allah suke tsakani da Allah, ka bauta wa Allah tare da su. To kaga a nan ashe yanayin zamantakewa al'umma suna iya juya mutum, ko ya zamo na kirki ko ya zanto na banza. To yaushe ka taɓa ɗaukan ɗanka ka ajiye shi saboda ka tausaya masa, ya tashi ya samu tarbiyya wanda zai iya rayuwa da al'umma lafiya, ya samu tarbiyyar da zai iya tashi da sana'an da zai tsara mutuncinsa, ya samu tarbiyyar da zai bauta wa ubangijinsa su zauna lafiya ranar kiyama. Yaushe kai masa wannan tausayin? Annabi ya ce laysa minna man lam yarham sagirana. Duk wanda bai ji tausayin ƙarami ba, bai ji tausayin na ƙasa ba, yi tare da shi. A matsayinka na shugaba wanda Allah ya baka mulki, ko na addini ko na rayuwa, waɗanda suke ƙarƙashinka wani irin tausaya musu kake yi? Shin ka saka wani a gaba da aiki ba dare ba rana, yadda ka san ba jini ne a jikinsa ba? Wannan yana daga cikin tausayi? Wa ka jawo ya taimaka masa? Da wa kake haɗawa ya taimaka masa? Shin da ya maka kuskure ka ba shi uzuri? Ko ka rufe idonka yadda ka shiga ba ta nan kake fita ba? Shin lokacin da yake maka aikin kayi tunanin shi ma yana da haƙƙi, har annabi ya ce idonsa ma yana da haƙƙi a kansa? Irin waɗannan abubuwan duk suna gudana tsakaninmu, shugabanni suna ganin waɗannan. Lokacin da aka ce an shiga cikin yanayi na tsanani ko kunci, a matsayinka da Allah ya baka jiha ko ya baka karamar hukuma ko ya baka ƙasa gaba ɗaya, dukiyar ƙasa tana hannunka, me kai na sauwaƙa ma wannan al'umma na tausaya musu? Ai wanda suke ƙasa da kai ne. Me kai na sauwaƙa musu? Wani tallafi kai ƙoƙarin kawo musu? Wani ɗauki kai ƙoƙari ka kawo musu a yanayin rayuwa? To ka sani manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce in baka yi tunanin irin wannan ba, baka yi nazari kai kawo irin wannan wa al'umman ka ba, ranan kiyama kar ka nemi yanda yake sallallahu alaihi wasallam. Kai jama'a musulmi, kar fa mu ɗauka wai can nesa, ɗan a caɓa nan mu ake wurin mu akwai goyo a mashin, ai kuna akwai keke napep, haka ne ko? To wallahi da mai keke napep, da mai taxi, da mai bas daga gari kaza zuwa gari kaza, da mai mota daga ƙasa kaza zuwa ƙasa kaza, da direban jirgin ƙasa, da direban jirgin ruwa, da direban jirgin sama, duk wanda Allah ya bashi tuƙi ya ɗibi fasinja ya sani shi ne shugaba, waɗannan su ne ƙasa da shi, wajibi ne ya tausaya musu. Kaga gudun ganganci rashin tausayi ne, tuƙin ganganci rashin tausayi ne, wasa da abin hawa da rayukan mutane da dukiyansu rashin tausayi ne. Kaddara kayi babu abin da wani ya cutu da shi, an dai sauka lafiya, Allah ya kiyaye, to dai baka nuna tausayin ba. Annabi ya ce a tausaya wa na ƙasa ne. Da Allah lokacin da na shiga motar ka na zauna kake tuka ni, ni na isa ka ce za ka yi haka da motar ni in yi haka da ita, ina ciki ina zaune, zai yiwu? Waye mai yin hagun? Kai ne. In na ce zan yi dama, zai motar za ta tafi? Ban da iko. Wannan ikon da Allah ya baka, in ka ce motar ta tsaya za ta tsaya, in ka ce tafi za ta tafi, in ka ce a yi dama za a yi, in ka ce a yagu za a yi. A matsayinka na direba, waɗanda duk suke cikin motar nan suna ƙarƙashinka ne, da rayuwansu da dukiyansu duna ƙarƙashinka. Wallahi in baka tausaya musu ba, ka ga ya za ka yi ka sauke su lafiya cikin aminci ba tare da ka firgitar da su ko ka nakasa su ba. A ƙa'ida baka nuna tausayi ba, ka nuna rashin tausayi, ka nuna rashin imani. Kuma akan haka annabi zai iya koranka daga cikin al'ummansa a cikin al'ummansa ranar kiyama. Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyashe mu. Wato tausayi da ake buƙata mu yi, har akwai yafiya tsakaninmu. Maka laifi ko ka min laifi, ka bar ganin shekarun wanda ya yi laifin, ka bar ganin shekarun wanda aka masa laifin. Wadda aka yi masa laifin, in dai an masa laifin, to shine sama. Shi kuma wanda ya yi laifin shine ƙasa.
Wadda aka masa laifin akwai haƙƙin ya tausaya ma wanda ya masa laifin. To ya za a iya tausaya masa? Shine in ya nemi yafiyansa ya yafe mishi, ya tausaya masa. In baka yafe ba, Allah ya neme shi da wannan haƙƙi ranar kiyama, ina ce zai iya haramta masa aljanna. In ya haramta masa aljanna, ina ne masaukinsa? Shin kana so ya shiga wutan ne? Koma cikin tarihi, Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu labari cikin Suratun Nuri. Mistah bawa ne daga cikin bayin da Sayyidina Abubakar ya saya da kuɗinsa na aljihunsa, ya yanta shi saboda imani, saboda musulunci. Don Sayyidina Abubakar ya yanta bayi wajen guda 30 akan imani. Mistahu, jarrabawa da ta bi kansa, aka samu waɗanda suka yi ƙage wa Nana Aisha, aka jefe ta da mummunan kalma. Nana Aisha nan mata ta ma'aiki Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ce ta Sayyidina Abubakar, mutane masu girman daraja, wanda wata rana sai da wani ya yi ƙurilla ya faɗo gaban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, yake cewa, Rasulullahi, man ahabbun nasu ilaik? Shin da Allah a cikin mutane wa ka fi so ne ka? Kai bawan Allah, kana tambaya nawa na fi so? Ya ce, ya Rasulullah, ina so in san a cikin dai haka mutuntaka dai rayuwa ta ɗan adam, wa ka fi so a ranka? Sai annabi ya ce masa, Aisha, na fi son Aisha. Sai ya ce, la, minar rijali ya Rasulullah, a cikin maza nake nufi, wane ne kake so? Sai ya ce, abuha, babanta, wanda ya fi so babanta. Waye babanta nan? Sayyidina Abubakar. Duk da wannan matsayi na Sayyidina Abubakar, da babban matsayi irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da daraja irin tana na Aisha, wannan bawa da Sayyidina Abubakar ya siye shi, ya yanta shi saboda musulunci, kuma ya ɗauki ɗawainiyan duk abincin gidansa, duk suturan gidansa, duk wani abu da za a yi, hatta magani, shi zai saya, shi zai bayar. Irin wannan rayuwa na mutuntawa, na karramawa, sai na Abubakar yana masa. Sai ga shi nan da aka samu wannan mas'ala ta ifk akan Nana Aisha, sai ga wannan bawan Allah mai suna Mistahu, hannunsa dumu-dumu a ciki, yana daga cikin masu yaɗa cewa Nana Aisha ta yi zina. Bai kalli matsayin Aisha ba, bai kalli matsayin Sayyidina Abubakar ba, bai kalli matsayin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, duk ya watsar da wannan, shaɗan ya rufe masa ido. Bayan ayoyi sun sauka wajen guda 20 da wani abu, sun wanke Nana Aisha, masu kunya sun kunyata, munafukai sun tozarta. Da aka ga da wannan a ciki, annabi ya ce, Sayyidina Abubakar ya ce, to daga yau na kulle ƙofa, na rufe. Mistahu, kana sake ganin ka a ƙofar gidana, duk abin da nake maka na dakatar, tunda bakka da kirki. Wannan abin inda wani zai yi ko inda wani zai bani labarin za ka yi, ban yadda, amma da kai a cikin wannan hidimar, to ba ni ba kai. Ya ce da Allah ya Ababakar, ka yi haƙuri, tsautsayi ne, ba zan sake. Ta tashi ka bani guri, na rantse da Allah ba ni ba kai. Tunda ya rantse kuma ai magana ta ƙare. Ya ce na rantse ba zan maka sake maka komai ba, ka ji. Allah sai ya saukar da aya da ɗumi-ɗumi, tunda wannan bawan Allah ya nemi a yafe masa. Allah ya ce, wala ya atali ulul fadli minkum wasa'ati ay yu'tu ulul qurba wal muhajir wal yatama wal muhajirin fi sabilillah falyafu wal yasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum wallahu ghafurur rahim. Allah ya ce wala ya atali ulul fadli minkum wasa'a, ma'abota wadata, ma'abota wata falala, Allah Maɗaukakin sarki ya musu rufin asiri, to wala ya atali kasu ya rantsuwa, ay yu'tu ulul qurba wal yatama wal muhajirin fi sabilillah, su ce ba za su ba wa waɗanda suke raunana, waɗanda cikin su akwai waɗanda suka yi hijira, waɗansu marayu ne, ko kuma waɗansu ma ‘'yan uwa ne na dangi, dun sun yi wani laifi su ce ba za su yafe musu ba, ba su ba taimakon su har abada. Allah ya ce kas yi wannan rantsuwan. Kaga kamar ana hana Sayyidina Abubakar ne, amma tunda umumin lafazin ya shafe mu har mu ma yanzu, kar mu rantse mu ce ba za mu aikata alheri ba.
Allah Maɗaukakin sarki ce wal ya'fu wal yasfahu, a dinga yafiya, a dinga yin rangwame. Ku yi yafiya, ku yi rangwame. Ma'ana kai da aka maka laifin aka ce ka yafe, ka yi yafiyan, ka yi rangwame, ka tausaya ma wanda ya maka wannan kuskuren. Har Allah ya ce ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum. Idan ba a yafiya ana yafewa, ana laifi ana yafewa, shin mu din ba mu yin laifi wa Allah ne? To in muna yi wa Allah laifi muna so ya yafe mana ko ba mu so? To me yasa mu ba za mu yafe wa bayinsa ba? Irhamu man fil ard yarhamukum man fis sama. Ku tausaya ma wanda suke bayan ƙasa, wanda yake cikin sama zai tausaya muku. Allah Maɗaukakin sarki yake gaya mana to a yafiya, a yi rangwame. Wannan ma yana daga cikin tausayi, ka yafe wa mutum laifin da ya maka, ka tausaya masa. Allah ka samu cika da imani. Duk wani ɓangare na rayuwa, duk wani mataki na zamantakewa, in ka duba Allah Maɗaukakin sarki ya maka daraja daidai da misqal habbatin min khardalin akan wani, to ka tausaya masa. Shi sa wani hadisi duk da yake bai inganta ba amma yana da ma'ana mai kyau, ya ce ad-da'ifu sayyidur rakab, mai rauni shine jagoran tafiya. Kuma wani hadisi ya ƙara fassara ma'anan wannan, ya ce idza salla ahadukum bin nas falyaqtadi biman khalfahu. Annabi ya ce idan ɗayan ku zai yi limanci wa mutane to yayi koyi da wanda yake bayansa. Ai da liman ake koyi, liman kuma a gaba yake. To amma an ce liman yayi koyi da wanda yake baya, me ake nufi? In aka zo sallah kaga akwai wani mara lafiya ko wani gajiyayye ko wani matafiyi ko wanda yake da wata lalura ya shigo sallah, ko kana nufin tsawaitawa, da Allah ka takaita. Ko da mutanen masallaci sun ce yau kan malam a jata da ƙarfi, an yi albashi ko ba matsalar komai, yau duk an warware matsala babu komai, yau a yi sallah kawai. To in ka duba ka ga wani mai lalura ka takaita. Yana daga cikin tausayi. Wata rana Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sallan asuba, kowa ya sani sunnar sallan asuba a yi ta doguwa. Yayi raka'a ta farko, ya tashi zuwa raka'a ta biyu, sai aka ji ya karanta inna a'tayna kal kawsar fasalli rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar, sai ruku sallallahu alaihi wasallam. Bayan ya idar da sallan, sahabbai suka ce mun ga abin da mun taba gani ka aikata ba ya rasulullah. Sallan asuba inna a'tayna aksaru surat kenan fil qur'an. Suran tafi kowace sura gajarta a cikin alqur'ani, ita ce suratul kautsar, tafi kowanne gajarta. Amma yau mun ga kayi sallah da wannan suran, sallan kuma ta asuba, wanda yake wata rana manzon Allah a sallan magariba yana karanta suratul tur aya kusan 40, amma ga shi yau a sallan asuba ya karanta inna a'tayna. Sai ya ce wallahi na shigo sallan nan da niyyar in tsawaita, ana cikin sallan he na ji wani yaro yana kuka wa mamarsa a can baya, saboda tausaya mata kar ɗauke mata hankali gabanin sallah, shi na takaita na karanta inna a'tayna, na yi ruku akai sallama. Ka duba dai jama'a musulmi, har a sallah ana so ka tausayawa wanda suke ƙasa da kai. Inda ya riƙe wutan wani zai fita daga sallan ne, haka za a yi ta binsa. Amma kuma ai za a kuntata, musamman wannan mata za ta kuntata. To mu duba ƴan uwa musulmi, balle kana ɗan kasuwa, ofisa a aikin gwamnati, ko kai manomi ne babba, ko kuma kana da wata dama akan wasu, duk wanda zai zo shagonka, malam akwai omo, akwai magi, akwai gishiri, eh nawa kaza, to wallahi tanda ya zo gurinka yana nema, kai ne sama da shi. Tausaya masa. In ka kalle shi za ka ci riban ₦20 a kansa, inda za ka sauwaƙa masa 10 ka haƙura da 10, ka tausaya masa, ka rangwanta masa, kai ma sai Allah ya fito maka da rangwame da tausayi can da baka tsammani. Ai akwai wani daga ka gan shi kawai kai ka san kuɗin sayan abin da ƙyar ya samu, kana cin riban 20 a kai ka ci 10, wallahi ka tausaya masa. Irin wannan rayuwan haka ake so mu riƙa yi tsakaninmu. Jama'a, tausayi da na yi maganan 'yan kasuwa ba fa kaɗai ya taƙaita akan wai sai mai sayarwa ne kawai zai tausayawa mai saya ba, bal mai saya ma yana da kyau ya tausayawa mai sayarwa. Shari'ar musulunci ya san da wannan. Muna tuna wannan sahabin Jarir ibn Abdullahi al-Bajali, Allah ya ƙara masa yadda. Tura bawan sai ya ce masa ya je ya siyo masa raƙumi.
Da ya je sai ya samo raƙumi babba mai kyau, sai ya kawo. Ya ce, nawa ka sayi wannan raƙumin? Sai ya ce, na saye shi dirhami 400. Ya ce, 400? Duk girman wannan raƙumin dirhami 400? Ya ce, ƙwarai. Ya ce, to ka je kenan hanya ka tare, ka yi masa zaƙin baki ka saya. Ya ce, ba haka aka yi ba ya mai gida, a kasuwa na same shi na saya. Ya ce, a wani wuri ya tsaya da raƙumin? Ya ce, na same shi ne yana kewayawa a kasuwa, na tare shi muka yi ciniki na saya. Ya ce, to za ka gane shi? Ya ce, in na gan shi zan gane shi. Ya ce, mu tafi kasuwa. Suka shiga kasuwa suna bi layi layi, kicibi suka haɗu da Balarabe. Ya tambaye shi, ya ce gashi nan nan. Ya ce, Balaraben ƙauye, kai ne ka sayar ma wannan bawa nawa raƙumi? Ya ce, nawa ka sayar masa? Ya ce, dirhami 400. Ya ce, ya tare ka ne a hanya ko a ina? Ya ce, a cikin kasuwa muka yi ciniki, kuma ciniki zai ga yadda aka yi lafiya lafiya, ba matsalar komai. Ya ce, a cikin garin Madina ka sai da wannan raƙumi dirhami 400? Ya ce, ƙwarai da gaske. Ya ce, to gaskiyar magana raƙuminka ya fi haka, kuɗin raƙuminka ya fi dirhami 400, za ka sayar min 500? Ya ce, kawo. Ya sake kallon raƙumi, ya ce, gaskiyar magana raƙuminka ya fi wannan, za ka sayar min 600? Ya ce, kawo. Ya sake kallon raƙumi, ya ce, raƙuminka ya fi 600, za ka sayar min 700? Ya ce, kawo. Shi ka me zai ta cewa? Ai kawo kawai, duk yadda mai ya ƙare shi kenan ciniki ya yi. Har suka je 800, sai ya ɗauko dirhami 400, sai ya ce, ka haɗa da wancan 400n, wannan shi ne kuɗin da ya fi dacewa da raƙuminka. Jama'a, ana irin wannan kasuwancin yanzu? A'a. Shi mai sayan yana tafiya ne da nufin dukan hanci, shi ma mai sayarwa in ya zo hancin yake kalla yadda zai doka. Haka fa ake cinikin yanzu. Fastaghraba alaihi al'amr. Wannan balaraben ƙauye da aka yi masa haka, abin sai ya zama masa bako, sai ya kama baki. Kuma 400n ne aka kawo masa ya haɗa da na hannunsa. Sai ya dafa kafaɗansa shi Jarir, ya ce, la tastaghrib ya bani akhi, fa inna qad bay'ana rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ala sam'i wa ta'a wan nushi li kulli muslimin. Ya ce, ya kai ɗan uwana, kar wannan abu ya baka mamaki, ni sahabin manzan Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni sahabinsa ne. Ya ce, to Annabi tun yana da rai muka yi masa mubaya'a ala sam'i wa ta'a, cewa in Annabi zai faɗa za mu saurara, in kuma ya ce mu yi za mu yi. Sannan wan nushi li kulli muslimin, da kyautatawa dukkanin musulmi. Abinda muka yi mubaya'a wa manzan Allah akai kenan, da mu kyautatawa kowane musulmi. To mu sai zanto bil aks, wai dan uwanka musulmi ne, kuma nan ne kake tunanin wurin da zaka yi cuta, wurin ne da kake tunanin zaka karya, wurin ne da kake tunanin zaka walakanta. To jama'a, tausayi kaga kenan ana iya tausayin me akwai ma kenan, tanda shi wannan wanda ya mallaki raƙumin ai an tausaya masa. To Alhaji wanda zai saka ka a shago, Alhaji manomin da zai kai ka gonansa ya baka aiki a matsayinka na kai mai barema, wallahi akwai bukatan ka tausaya ma wannan mai gonan, ka tausaya ma wannan mai shagon. Akwai bukatan haka jama'a. Ya baka tukin motarsa, ya baka aiki da mashin ɗinsa, akwai wajibci tanda kai ne yanzu Allah ya baka ikon sarrafa wannan al'amarin, to wajibi ne ka tausaya masa. Manomin da zai zo a yi ciniki da shi, kunya nawa nawa, a yi lissafi, zai yi kunya 100, ga kuɗin za a bashi kaza kaza, ko kuma a yanka masa guri zai yi, ko kuma a bashi mota ya aiki, ko ga jari na 100,000 kaza ko miliyan kaza a ɗora shi a kai. Ya zo yana noman, yana binne ciyawa, yana tsallakewa, yana girbe amfani. Don Allah akwai tausayi a cikin wannan? Ya bar dukiyan, an ba shi miliyan 1 a cikin shago, bayan wata 2 3 sai a ga ya koma 800,000. Akwai tausayi a cikin hidimar? Kuma a ga sakacinsa ne da kuma wasansa ne jawo haka, akwai tausayi a ciki? Babu tausayi. Da shi da yake da dukiyan bai ɗauko, bai yi shagon ba, ko bai kira kai aikin gonan ba, ko bai saya maka abin na kabu kabun ba, da shi kuma an ce bai ji tausayi ba, da an ce masa shi kuma bai da imani, yana da dukiya ya ɓoye ya ƙi taimakawa jama'a. Ba haka ba ne?
To kai da aka yi maka, kai ma annabi ya ce bisa ƙarƙashin wannan kana da dama, kana da iko ka tausaya kai ma ta kowane gefe, ta kowane gefe. Mata a cikin gida wallahi wajibi ne ita ma ta tausaya wa mijinta. Don aka kawo kayan abinci aka ajiye a gidan, dole na ta yi tattalinsa ya kai su wata. Ma'aikaci ne, sai an yi albashi ake saya, ya lissafa abincin da za su ci na kwana 30, an zo kwana 25 ya ƙare. Ina ci an saka shi cikin damuwa. Meye dalilin da yasa ya ƙare? Sai aka samu sakacinki, ki bar awaki su ci, in kin zo aunawa ki ɗiba da yawa, a yi fata-fata a zubar da wani. Ina ce wannan duk rashin imani da rashin tausayi. To shari'a ba ta yarda da wannan ba. Ranan kiyama akan wannan wallahi sai annabi ya kore ka a cikin al'ummarsa. Allah kar ka sanya mu cikin su, Allah ya sa mu gane. Na biyu, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa walam yuqir kabirana, duk wanda bai girmama na sama da shi ba, bai ga girman na sama ba, mahaifinka ne, mahaifiyarka ce, wanka ne, yarka ce, shugabanka ne a ofis, shugabanka ne a addini, shugabanka ne a mulki na rayuwa, kowane ɓangare dai, in dai har mutum yana sama da kai ka sani da taki, to wajibi ne, ba wai ganin dama ba ne, ba kuma shawara ake baka ba, ba kuma roƙonka ake ba, umarni ne na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Dole ne ka girmama wannan bisa matsayin da Allah ya bashi. Annabi ya ce anzilun nasa manazilahum, ku sauke kowa a matsayinsa. Ai annabi ya gaya mana yana daga cikin alaman imani ka girmama mai furfura musulmi. In baka da furfura kaga mai furfura, alamu ya girme ka ko bai girme ka ba? Ai alamu yana nuna ya girme ka. Girmama shi, mutunta shi. Wannan furfuran da kake gani yi shi a cikin musulunci yana da daraja na musamman. Malamin karatun Alkur'ani yana daraja na musamman. Wanda ya karanta da kai littattafan addini yana da daraja akan ka na musamman. Wanda ya karanta da kai ilimi na sana'a, na boko da makamantansu yana da kai daraja akan ka na musamman. Wanka wanda sai da ya zo duniya ka zo yana daraja akan ka na musamman, balle iyaye. Wannan wajibi ne, ba wa shawara ake ba mu bayan uwa musulmi, ba kuma roƙon mu ake ba, annabi ne ya ce haka. Ka san ko annabi ba zai roƙe ka ba, kuma annabi ba zai shawarce ka ba, shi ma daga wajen Allah yake karɓan umarninsa sallallahu alaihi wasallam. Ka duba da yadda magabata suka fahimci al'amarin yadda yake. Wanda ya gabace ka akan al'amari komi kashinsa ya gabace ka. A cikin Sunanul Baihaqi na ga hadisin As'ad bin Zurara, Allah ya ƙara masa yadda. Ka'ab bin Malik al-Ansari ƙarshen rayuwarsa ai ya makance. Wannan mai dogon hadisin nan na babu tauba na cikin Riyadus Salihin. Ka'ab bin Malik ɗansa Abdullahi shi yake masa jagora lokacin da ya makance. Ya ce na ji babana duk lokacin da aka taso za a zo masallacin Juma'a muna tahowa da shi, lokacin bayi gani ina ja masa sanda, sai yanzu yana cewa Allahumma ighfir li As'ad bin Zurara, Allahumma arham As'ad bin Zurara, Allah ka yi rahama wa As'ad bin Zurara, Allah ka yi gafara wa As'ad bin Zurara. Ya ce da na ji ya yawaita faɗan wannan, ce wata rana sai na tambayi babana na ce waman As'ad bin Zurara, shin wane ne As'ad bin Zurara nan kan na ji kana yawaita faɗansa? Ya ce to As'ad bin Zurara nan da wani lokaci kake ji nake masa addu'a? Ya ce sai dai in ba mu fito za mu je sallan Juma'a ba. Ya ce to duk lokacin da za mu je sallan Juma'a sai na tuna shi dun ya rasu. Ya ce shi ne mutum na farko wanda ya fara yin sallan Juma'a wa mutane a Madina tun kafin annabi ya hijira. Da wannan gabacin yake tuna shi, yake masa addu'a. Wannan akwai girmamawa a ciki ko babu girmamawa? Akwai girmamawa, ƴan uwa musulmi. To Allah gaya mana a cikin Alƙur'ani kai tsaye: والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا والإخوان الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. وإن suka zo baya suna cewa ya Allah ka yi mana gafara ka kuma gafarta mu waɗanda suka gabace mu akan wannan imani. Shi yasa an ka ce sahabin annabi zaka ce radiyallahu anhu, ba addu'a kake ba, ka san babba ne, ka san na gaba ne shi. In manzon Allah ka faɗa zaka ce sallallahu alaihi wasallam, wannan girmamawa ne. To hakan nan ma ya mu a tsakaninmu cikin mu'amala.
Ƙara fa aka kawo gaban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. An zo an yi wani laifi, ana neman shaida. Wanda da su kawo ƙaran da suka tashi tahowa sai suka taho da shaidu. A cikin shaidun duka babu kamar ɗan wani yaro wanda a kan idonsa aka yi komai. Annabi yana tambaya, an yi kaza, an yi kaza, aka ce eh. To dole akwai shaida. Sai yaron ya zubur, eh ya Rasulullah, na ganin. Ce kai kabbir kabbir, ce kai yi shiru, babba ya fara magana. Ku ji fa wani ladabi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake koyarwa al'ummarsa. Yace kabbir kabbir, ce saurara kai, babba babba ne zai fara magana, bar babba ya fara magana. Sai da babba ya fara ba da shaidan, sannan ya ce to amma ƙarin bayani yaron nan zai, sai aka ba wa yaron ya ci gaba da ƙarin bayani. Amma yau so nawa za a ga yara, kai wani ma za a ce ma a ka dakata kai, babba yana magana, mu ba ruwanmu da babba mu ka. Yana faruwa fa jama'an musulmi a rayuwar nan tamu ana yin haka. Ka je wajen 'yan siyasa ka gani, ka je wajen 'yan duniya yadda ake rayuwa ta duniya, za ka sha mamaki. In nan addini yana mana control, in ka je can za ka gani. Wallahi abun ba kyan gani. An waye gari hatta a makwabta, abokin uba, ‘ya'ya ba su ɗauke shi komai ba. Kai yayu ko ƙannan uba ba su ɗauke shi komai ba. Wani za ga shi maganan babansa kawai yake ji a anguwan, baya jin maganan kowa. Ito a garin Ningide, mu a can jihar Bauchi, wani yaro ne fa da ya miƙa ya ce wallahi duk garin nan ba mai iya duka na sai mutum ɗaya. To kaga mutum ɗayan nan ya kamata a bincika a gano waye. In babansa da mamansa suna da rai, kaga dai banda ɗaya a cikinsu dai kam. In sarkin garin su na nan, ɗan sandan garin su na nan, sojan garin su na nan, wani wansa mai ƙarfi yana nan, to dai watakila dai banda dai wasu a ciki, ɗaya ne dai kawai ya ce ƙwaya ɗaya ne, ƙwaya ɗaya shine zai iya dukansa duk garin. Jama'an musulmi, wannan akwai tarbiyya a ciki? Akwai sanin girman na gaba a cikin wannan magana? Babu sanin girman na gaba. Duk wanda Allah maɗaukakin sarki ya ɗora masa wata falala akan ka, komi kashi ka girmama shi. Sheikh Sa'idu Jingir, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara masa lafiya. A sarkin Mangu nan Haya Islamic ya ba da darasi ma wasu ɗalibai ko ɗalibansa a aikace. Wani mutum ne ya zo da coat da necktie ɗinsa, za a yi sallar la'asar a nan masallacin ƙofan Haya Islamic. Ya yi ɗauki buta, sai shi ma malam ɗin ya yi ya ɗauki buta ya je da gudu ya ɗebo ruwa aka zuba masa a bakin rijiya ya kawo ma wannan malamin mai coat ɗin nan, mai necktie ɗin. Ya ce haba malam, ya ce wallahi sai ka karɓa, karɓa kawai. Haka ya tilasta wannan bawan Allah ya karɓa. Shi ne ya gaya wa ɗalibansa yake ce wannan ya karantar da ni English a diploma, ya karantar da ni ne English, malami na ne ya karantar da ni English a diploma. Jama'an musulmi, yanzu wani ko Ƙur'ani ya sauke a gabanka, in ka yi wasa ba wai ruwan alola ba, in ka ga dama ka ɗauko jarka, babu ruwansa. Sai wata rana taɗi ya ɗauko taɗi ya ce kaga wancan ma fa malami na ne fa, ya taɓa a gurinsa na fara karatun Alƙur'ani, amma dai bai da tajwidi da sosai, daga bani ne ya gyara. To ina ce da ya ga waƙa Ƙur'anin ko kaman tura duwatsu kar Qur'ani ya koya maka, ina ce da shine foundation, ina ce da shine asali. To a ka'idan addinin musulunci wallahi dole ne ka mutunta shi, dole ne ka girmama shi. Duk wanda ka san ya fi ka, ba shi matsayinsa yadda ya dace. Wata rana an yi irin wannan nasiha makamancin wannan a makarantarmu nan, College of Education Legal and General Studies na Misau. Na tashi a masallacin kwatas ina wannan bayani. Dan Allah jama'an musulmi, annabi ya ce liya liya ne minkum ulul ahlami wan nuha thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Ko bai faɗi wannan hadisi ba, hadisi cikin Bukhari da Muslim. In an zo za a yi sallah, ana son ma'abota ilimi da hankali. Ahlam wan nuha duk ana nufin cikan hankali ne. To ilimi da cikan hankali su zanto su ne kusa da ni, in ji annabi sallallahu alaihi wasallam, in za a yi sallah. Thumma allazina yalunahum thumma allazina yalunahum.
Sannan wanda suke bi musu, sannan wanda suke bi musu. Ma'ana waɗanda suka fi wannan suna gabansu, wanda suka fi wannan suna gabansu. Idan mutuwa aka yi da yawa, zallan maza ne ko kuma zallan mata ne, to wanda ake so a saka wanda ya fi karatun Alƙur'ani, in duka sai ɗaya ne, to waye ya girmi wani koda da kwana ɗaya a duniya, shi za a saka asalin gaban liman, sauran kuma sai a jera su tafi haka. Ashe kaga wani abu ne manzon Allah yake gwada mana. Ka sake duba cikin Muwatta Malik, ka sake duba cikin Sahihul Bukhari, manzon Allah wata rana ya shirya sahu, sai ya shirya manya manya manya, sai sahun yara, sai sahun mata a baya. Me yasa ya saka yara a baya, a bayan manya? A wata tarbiyya ake nuna mana. Amma wani lokaci sai ka tarar da ƙarancin fahimta. Yaro ne da dattijo, dattijo ko malami suna rigaye rigaye wajen shiga sahun gaba. Da yake shi yaro ne yana da kazar kazar, zai yi wuf ya tsalle ya wuce ya zo, shikenan kuma ba daman ka fitar da shi, sai tsaya tsaya haka haka, shi wancan din sai dai ya tsaya a bayansa. Ana yin haka dai. To wallahi wannan ya saba da tarbiyyar musulunci, wallahi alazim. Annabi ya ce liya liya ne minkum ulul ahlami wan nuha thumma allazina yalunahum thumma allazina yalunahum. Da wannan yaro da wannan malamin ko da wannan dattijon, waye fi cikan hankali? Waye fi cikan hankali? Ina ce shi babban. To annabi ya ce shine zai zanto kusa da shi a matsayinsa na liman sallallahu alaihi wasallam. To wani in aka yi wannan sai ya kasa fahimta. A to wannan ana ware waɗansu da wani matsayi ne a cikin masallaci, ana ba mu waɗansu girma kaza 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 kaza. La, manzan Allah dai haka yayi sallallahu alaihi wasallam. In kuma ana so a ci nasara a kowane irin al'amari ne, wallahi sai an bi karantarwar Annabi Muhammad. Kowane irin al'amari ne, ko na duniyar mu balle na addinin mu. To a cikin yanayi na rayuwa dole ne ƙarami ya ga girman na sama da shi. Wani girman Allah ya bashi na shekaru ne, wani girman Allah ya bashi na karatu ne, wani girman Allah ya bashi na mulki ne, wani girman Allah ya bashi na wadata ne. Mutunta shi gwargwadon yadda Allah ya bashi. To wani ma sai ka ji ya ce yau zan ya mu Alhaji wani. Kawai idan ya zo sai ya nemi wata kalma sai ya jefa masa. Ƙarya ne. Kuma yana tafiya a cikin jifa, kana ce masa ƙarya ne, jif ɗin ne ƙarya ko shi ne ƙaryan, ko tafiya ne da ake yi ƙaryan, kuma nasa ne fa. Kuma yara sukan yi haka. Ina mutuntawa yake cikin wannan? To jama'a, inda za mu ɗauki manya su ji tausayin na ƙasa, kar su walakanta su, kar su tozarta su, su raine su, su taltale su, ƙananun su mutunta na sama, su ba su girman da duk ya kamata, su saurare su, ji su, su ba su shawara su ɗauka, su hana su, su bari, su sa su aikata. Dan Allah, inda kowa zai tsara wannan, mazanmu da matanmu, gidajenmu da ofisoshinmu, masallatanmu da makarantunmu da duk wani wuraren harkokinmu, akwai zaman lafiya ko babu zaman lafiya jama'a musulmi? Kuma za a ji daɗin rayuwar ko ba za a ji daɗin rayuwar ba? Amma duk wahalan da muke sha, wallahi aibin a jikinmu yake. Allah ya sauwaka. Na ƙarshe, manzon Allah sai ya ce walam ya'rif li'alimina haqqahu. Duk wanda bai san matsayin malami ba, bai ga darajar malami ba, bai mutunta malami ba, kare nemi yanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kira na kiyama. Annabi ya kore shi a cikin al'ummarsa, don Annabi baya son irin wannan a cikin al'ummarsa. Wani zaka tarar da limami ne ma, kuma malami ne mai karantarwa, zai darasi a masallaci kuma zai ba da sallah. In aka zo sallan gawa shine, in aka zo ɗaura aure shine, in aka zo fatawa shine. Amma da zaka zo ka samu wani sai ya ce maka wala ba mu shiri, ai ba mu shiri dawa da liman, kuma yana sallah a bayan sa ba sa shiri. Liman ai munafiki ne. Akwai wanda zai iya gaya masa wannan dai? Akwai sanin mutuncin malami anan? Ko me ya faru ba za ka je ka kusasanta ma? Ko me ya faru ba za ka je gaya ma wanda zai masa nasiha ba? Ko me ya faru ba za ka nemi a kira ka, a kira shi, a ji bahasi, a gyara al'amarin ba? Wai kana gaba da shi? To ka zo ka Allahu akbar a bayan mutum kuma kana jin haushinsa. To kana jin haushin sai aka yi rashin dace, sai ya ja ruku'u sosai ko ya ja sujada sosai. Kaga sai ka tsine masa fan aka yi wasa. Wataƙila ma da ya gani nema a cikin sahun shine don mugunta, yawan dogon ruku'u haka. Kai, wannan mutumin akwai mugu, Allah ya sare. To fi sabilillah, a sallan bangarori Na yanayin zamantakewa mukan gani, ba wai labari ake bamu ba. Mutumin da ya koya ma mutum gyaran takalmi, gyaran takalmi ya iya, ya je ya buɗe wajensa yana yi, sai ka ga idan ya ga ogansa da ya koya masa gyaran takalmi na oga, sannan oga, wani abu na faru, zai ce zan je gidan oga. Amma ɗaliban karatun addinin musulunci, bari faɗa abin da Dr. Sani Rijiyar Lemu ya faɗa, musamman ahlus sunna masu da'awan sunna, Allah ya sa ba ma ciki. Mutum zai zo ya fara karatu a gurinka, in ya saka Bulugul Maram yana yin rabi sai ya tsallake, shi ma ya zama malam. Kuma wai so yake ka yi fatawa ya rusa. Ana yin haka da yan uwa musulmi. So yake ka faɗi magana ya ji ina ne ka ɗan yi wani tuntuɓe ko kuma baka yi bincike sosai ba, shi yayi ya zo ce a ba haka bane ko to haka ne, amma akwai ƙarin bayani. Yadda ya shiga ba ta nan zai fita ba. Shi dai nuna wai malamin sa da bai iya ba, kuma malamin sa ne, bi ma'anar kalma ya zauna a gaban sa yayi karatu. Wanda muna ganin yan boko ba su haka, ba su haka. Malamin firamare da ya koya wa mutum ABCD, yau shi kuma wannan gashi ya zama to dakta ko professor, amma ya ga malaminsa na firamare sai riƙa ce malam malam. Ga abokina nan Dr. Jafar Nuhu Jafar, mun yi karatu da shi a jami'an Maiduguri, ko da yake kwas ɗin ba ɗaya ba, department ɗin ba ɗaya ba, amma wata rana ya taɓa jin na ba da wannan labarin, ina tsammani. Jama'an musulmi, assignment aka bamu da aka bayar, wani profesa ne, ban sani ba ko yana nan da rai ko ya dai, Allah a'lam, amma Professor Hammosan yana nan ko? To Allah ya ƙara masa lafiya. Ya ba mu assignment da yake galibin huda sawu ahadin ne, sabbin shiga ne. Da aka je assignment ɗin nan, daga mai yin shafi 8 sai mai yin shafi 12 na fulsuka fa, sai mai rubutu dai an ka ganshi dai tirim an haɗa fulsuka, da yake galibi kwafa ne kuma ana so ya karanta. Muka kawo yana wannan fa watsar ci, wani irin rubutu ne wannan? Ku yi mutum abin da zai iya karanta takaitattun, ba ku so a muku makin ne? Ya ce baya so, za a je za a sake wani assignment ɗin. Ga jarabawa ya yi kusa, hankalin mu gaba ɗaya tashi. To da aka koma muka yi shawara, sai muka ce mu ɗauki a samu wasu elders dai haka, ko mutum huɗu ko biyar, su je su roƙe su ba shi haƙuri, mu dai ɗan duba mana ko sama-sama, ya sallame mu, ya ba mu ɗan makin inda zai ba mu. In aka ce za a koma a sake rubuta wani, babu lokaci, ga jarabawa ya yi kusa. Da aka tashi, akwai wani ana ce masa Baba Maiha, sai aka sa shi ciki. Wato yana faɗan maganan ne fa ko Allah zai sa su ji ni a yanan gizo yau su tabbatar da cewa an yi abin. Sai aka sa shi a ciki. Muka zo, muna zuwa muka same shi yana jingine da mota. Muka ce, malam, mun zo ne akan wani roƙo, gashi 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 gashi. Shi shine kuka ɗauko malami na a 1957 ne ko 1950 nawa ya karantar da ni a firamare, to na karɓa. Da Allah ka ji girmamawa da mutunta. Saboda an sako malaminsa, shi fa yana dokta ne a lokacin, kuma malaminsa shi ma ya zo karatu a cikin, yana ɗalibinsa ne a lokacin, amma ya ce malaminsa ya karantar da shi a firamare, saboda haka ya karɓa laifin da muka masa ya yafe. To yana gaya maka da wani malamin addini ne da nan ne kuma zai ƙara, to ai malam kuɗin ne kaza kaza kaza, kai bai ƙara komai ba, ya ce ya karɓa kawai, magana ta ƙare. Allah ka sa mu cika da imani. To in dai mutum a fuskar rayuwa zai mutunta wanda ya koya masa wani abu, wanda yake inda abin nan da ya koya masa da shi kaɗai ya koya masa da bai da wani tasiri ma. Ko yanzu mutum zai yi firamare kaɗai ya cira tasiri a ɓangaren boko a duniya, wani tasiri yake da shi? Firamare wani tasiri yake da shi? Amma da yake shine foundation, duk abin da zaka ɗora akan zaka ɗora, ai ana ganin mutuncin firamare, ana ganin mutuncin malamin firamare. To balle mutumin da zai koya maka yadda zaka kwanta a kabarinka lafiya, ka tashi gaban Allah lafiya, ka tashi ka haɗu da Ubangiji lafiya, ya maka sanadin abin da ba wanda ya isa ya baka kamar sa, ita ce aljanna. Dole ne A san matsayin malami a tsakanin al'umma, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya ƙi wasa ya sakaci da wannan, to Annabi ya ce ya kore shi daga wajen al'ummansa. Ka san ya tafi wajen Annabi Musa ma dai ba karɓansa zai ba, in ya tafi wajen Annabi Isa ma ba karɓansa zai ba, in ya je wajen Annabi Nuhu ma ba karɓansa zai ba. Dole ne mu mutunta malaman da suke tsakaninmu, musamman wanda suke karantar da mu al-ilmun nafi, ilmin shari'a, yadda za mu bautata wa Allah, yadda za mu yi kasuwanci, yadda za mu yi zamantakewan aure, yadda za mu yi mu'amaloli yadda Allah yake so kuma yadda da shi. To dole ne al'ummar musulmi mu kiyaye wannan. Ba wai shawara ake ba mu ba, ba kuma roƙon mu Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ba, yana umurtan mu ne da mu aikata. In mun yi haka mun ci nasara, in mun ki kuma mun taɓe. Ƴan uwa musulmi, Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Allah raba mu da musiba a duniya, raba mu da azaba a lahira. Wa'annan kalmomi da na faɗa, Allah ya sa su amfane ni su amfane ku. Allah ya ba mu ikon gane su da kuma aiki da su. Ya Ubangijinmu Allah, ka ɗauka musulunci da musulmai, kuma ka ɗauka musulunci nan da gudumawar mu. Allah kar ka tozarta mu ranar tashin alkiyama. Allah ka ji kan magabatanmu, iyayenmu da malamanmu wanda suka rage da rai, Allah ka ba mu ikon cika da imani. Muna addu'a wa dukkanin jagorori a kowane mataki, tun daga kan majalisar malamai ta ƙasa da na gudanarwa da na agaji, duk Allah shi ƙara musu albarka da rufin asiri. Wannan jiha ta Adamawa, dukkanin majalisu muna musu addu'a, Allah ya musu dace, ya ɗora su akan abin da yake daidai, kuma Allah ya ƙara ci gaba, Allah ya ƙara ɗaukaka, Allah ya ƙara arziki, Allah ya ƙara wadata. Duk abin da zai ɗaga hankalin wannan gari, Allah ka hana mana shi. Duk abin da zai kawo masa ci gaba da bunƙasa, ya Ubangijinmu Allah ka sada mu da shi. Ga damuna tana tunkarowa, Allah ka ba mu mai albarka. Allah, abin da ya shafi ambaliya, rushewan gidaje, asaran amfanin gona, asaran dukiya kowace iri, Allah ka cire shi a cikin wannan damuna. Allah ka sa rufin asirinmu yana ciki. Ya Ubangijinmu Allah, ka sanya mu cikin bayinka wanda da ka yi musu tukuici da aljanna ranar kiyama. Kar ka sanya mu cikin wanda da ka yi musu azaba a nan duniya ko a cikin kabarinsu ko a ranar lahira. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Wa akhiru da'awana alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.